ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nasi wa la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wa man yakun ash-shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Wallazina aqafun ala allazina qablahum. Wannan ɗori ne aka yi akan wancan allazina, sai aka ce wallazina ayi ma'allazina, tare da waɗanda yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, suke ciyar da dukiyoyinsu mara'ina lahum, suna masu riya ga mutane don a gani a faɗa, ba wai suna yi don girman Allah ba. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Irin waɗannan mutanen ba su ba da gaskiya da Allah ba, balantana kuma ranar tashin alƙiyama. Sun zamanto kal munafiqina, kamar munafikai suke, wa ahlu makkata, da mutanen Makka. Wa man yakunu shaytanu lahu qarina, duk wanda ya zamanto ya kasantu shaytan ne sahiban, shine abokinsa, ya amalu bi amrihi, yana yin aiki da umarnin shaytan ne, ka haula'i, kamar waɗancan sun fi mutanen nan guda biyu, fasa a bisa qarinin ko in dai aboki a ce shaytan ne, abota ta yi muni.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahum Allah wa kana Allah bihim alima. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa ma za alaihim, wai menene ya hana su, law amanu billahi, da sun ba da gaskiya da Allah, wal yawmil akhir, da ranar tashin alkiyama. Menene ya hana su su ba da gaskiya da Allah, su ba da gaskiya da ranar tashin alkiyama, wa anfaqu mimma razaqahum Allah, kuma su ciyar da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya azurta su da shi? Ai ayyu darajin alaihim fi dalika, wai menene cuta a gare su idan suka ba da gaskiya da Allah, suka ba da gaskiya da ranar tashin alkiyama, kuma suka ciyar da abin da Allah ya azurta su da shi? Istifhamu, wannan tambaya ɗin, lil inkari, ta musu ce. Walau law amanu ɗin can masdariyatun, masdari ne na ai la rarara fihi, babu cuta a cikin haka. Wa inna mararru, inda cuta take, fi ma hum alaihi, cikin abin da suke a kai na abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya azurta su da shi suka ki bayarwa. Wa kana Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbata aliman, masani ne, fayujazihim, zai musu sakamako, bima amilu, da abin da suka aikata.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce inna Allah, lallai ku sani Ubangiji subhanahu wata'ala shi Allah haka yake, la ya zalimu ahadan, baya zaluntar wani mutum ɗaya, musliman kana au kafiran, musulmi ne mutum ko kuma kafiri, misqala zarratin, wazanu zarratin, gwargwadon misalin ƙwayar zarra. Abinda ake nufi da ƙwayar zarra a nan, asgaru namlatin, ƙaramar tururuwa, shine jan kiyashi. Allah baya cutar mutum gwargwadon jan kiyashi girman a cuta ɗin. Bi an yanqusaha min hasanati, a ce Allah ya rage wa mutum ladansa gwargwadon jan kiyashi, Allah baya yin haka. Aw yaziduha, ko kuma Ubangiji ya daɗa wa mutum min sayyi'atihi, daga alhakinsa gwargwadon jan kiyashi, Allah baya yin haka. Wa in taku zarrata, ko da ya zamanto shi wannan kyakkyawan aikin mutum ɗin misalinsa kamar jan kiyashi ne, shi ne hasanatan aw hasanatu man yu'minu, ko ga wanda ya ba da gaskiya. Wa fi qira'atin bir rafa'i hasanatun wa kana tammatun, amma idan ka ce hasanatun din ya fi cika.
To ko da mutum kamar kujen kiyashi ya aikata na kyakkyawan aiki, to Ubangiji subhanahu wata'ala yura'ifuha, Allah zai lillinka wannan aikin nasa duk da ɗan kaɗan ne, min asharin, ko dai a linka shi 10, ila aksara, ko mafi yawa da 10, min sab'ati mi'a, daga nan har a linka aikin 700. Wani ma ya fice ƙarfin a linka aikinsa 700, sai dai kawai a bahi bigairi hisabi. Wa fi qira'atin yurayyiqa bitashdidi, za a yi wa ita wannan ainihin ɗin za a yi mata ƙarfi. Wa yu'ti, Allah zai kawo min ladunhu, ai min indihi, daga wajensa, ma'al mura'afati, da wannan lillinka ajaran lada ɗin aziman mai girma, la yuqaddiruhu ahadun, aikin da wani mutum ba zai iya ba.
كيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa fa kaifa, da kakane, halul kuffari, halin kafirai, idza ina min kulli ummatin bi shahidin, yayin da muka zo da kowace al'umma muka zo da mai yi mata shaida, ya shahidu alaiha, zai yi shaida a kanta, bi amaliha, da aikinta, wa huwa nabiyuha, shi ne annabin wannan al'ummar, za mu zo da shi, shi ne zai ba da shaida akan al'ummarsa. Waji ina bika ya Muhammad, sai muka zo da kai annabi Muhammadu, ala ha'ula'i shahidan, kai kuma za ka ba da shaida akan waɗancan annabawa ɗin da al'ummar tasu gaba ɗaya. Kowane annabi za mu kira shi, inda Allah ya riga ya faɗa ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Kowace al'umma da Allah ya turo mata annabi, ya ce sai mun tambaye ta, annabin da muka turo muku ya zo? Duk amsar da suka bayar, Allah ya ce kuma ala nas'alanna al-mursalina, ma'aikan da muka tura muka aike su sai mun tambaye su, saƙon da muka ba ku ku kai wa wannan al'ummar kun kai mata? Allah fa ya san annabawan sun kai, ya san al'ummar an kai, an kai musu saƙon, amma saboda adalci irin na Allah sai ya ƙara tadribi, kowa sai ya faɗa da bakin shi. Wanda ya ce ba a kawo masa ba, su kuma annabawan da aka tura za su ce mun kai saƙo. Allah zai ce to meye dalilin ku, mina hujjar ku ta cewa kun kai musu saƙo ɗin? Za su ce Muhammadun wa ummatuhu, annabi Muhammadu da al'ummarsa, mu shine shaidar mu. Shine Allah yake cewa to idan muka zo da kai ala ha'ula'i shahidan, kana mai ba da shaida akan waɗancan al'ummomi ɗin, zaka kare annabawa cewa duk sun kai saƙon da Allah ya ba su. Yawma izin,
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
yawma izin yawmul mujib, ranar da za a zo ɗin da wayancan annabawa ɗin da al'ummar tasu, da shi mai tsira da amincin Allah da al'ummarsa, ya waddu alladhina kafaru, wallahi kafarai suna burin, wa asawur rasula, da waɗanda suka saba wa manzon Allah, lau ina ma an tusawwa, an tusawwa ko bil bina'i lil maf'uli wal fa'ili ma'a hadafi ihda ta'aini fil asali wa ma'a idgamiha fi sini, ay tatasawwa, asalin kalmar kenan, sai aka yi idgamin ɗaya ta ɗin a cikin sinin ɗin. Ranar da kafiran duniya za su yi burin ina ma ta sazawa bihimul ardu bi an takunu turaban, ina ma za a mai da su ƙasa, saboda tsabar bala'in da za su gani ranar tashin alƙiyama, li azami haulahu, saboda tsabar firgici da suke a ciki. Kama fi ayatin ukhra, kamar yadda Allah yake faɗa a wata aya daban, wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaban. Kafirai za su ce ina ma yanda aka mai da dabbobin nan ƙasa, ina ma mu ma a mai da mu ƙasa. Wala yaktumuna Allah hadisan amma amiluhu, duk abin da suka aikata Allah ba zai koyi komai ba, a ranar zai fitar da shi, kuma za su gan shi, qaliluhu wa kasiruhu, ɗan kaɗan ɗinsa da mai yawan shi za su gan fi kutubihim, a cikin littattafansu. Hatta ya ƙulu, har ma su ce la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne, Baya barin ƙaramin abu da babban abu sai ya kiyaye shi. Ga hinan a rubuce. Fi wakatin akar, wani lokacin daban, ya kutumuna ko suna ɓoyewa, wa yaquluna, suna cewa, wallahi rabbina ma kunna mushrikina, Ubangiji mun rantse da girman zatinka, ku ba mai shirka ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Haka ne malam.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم.
Na'am.
إن الله كان عفوا غفورا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda kuka ba da gaskiya, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura.
Haka ne malam.
Sababin nuzuli hadhihi al-aya, dalilin saukar wannan aya, akwai Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, ya ce wani abokinmu ne ake kira Aufu, sai ya yi mana abinci, fada'ana, sai ya kira mu, fa akalna, muka ci wannan abincin, wa asqaina kamra, ya shayar da mu giya, abla taharimul khamri, kafin haramta giya. Ya ce fa akhadhat minna, wannan giyar kowa ya kwankwada har ya kama maye. Wa hadaratis salah, sai kuma ga lokacin sallah yayi, ai salatul maghribi, sallar maghriba. Faqaddimuni, ai faqaddimuni imama, sai suka gabatar da Ali bin Abi Talib shine liman. Faqara'atu, ya ce sai na karanta, qul ya ayyuhal kafirun a abudu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. A maimakon la la la, ya sai ya ce abin da kuke bautawa mu ma shi muke bautawa. To fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, la taqrabu salata. Kun ga sallar aka hana a kusance ta idan an sha giya, saboda tsabar hikima irin ta Allah. A maimakon a ce an haramta ta lokaci ɗaya, ba a haramta ta ba, sai aka ce to duk lokacin da suka san lokacin sallah ya kusa, kar su sha giya, su bari sai bayan sun yi sallah, kafin wata sallah ta zo mutum ya sha, kafin wata sallah ta zo ya wartsake. Saboda dabara irin ta Allah, tunda abin farko farko ne, idan da Allah ya so zai iya saukar da hukunce-hukunce gaba ɗaya na musulunci rana ɗaya. Amma ya kaga wani hukunci idan aka saukar da shi, kan a saukar da wani sai a shekara, wani shekara biyu, sai an bari wancan ya kama jikinku, sannan kuma sai a ɗan sake ƙaro wani, sai ya kama jikinku, sai a ɗan sake ƙarowa. Da haka da haka sai ka ga in gona ce ma mutum yana ta cin taku ne ne, ya ga wutar ya cinye ta ko. Ubangiji ya ce to kar ku kusanci sallah, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah da Annabi Muhammadu, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah, wa antum sukara, hali kaunikum min sharabi, ko lokacin da kuka sha giya. Ya na sababin nuzuliha salatu jama'atin fiha lisakari, ko mutane su taru su yi sallah suna maye. Ubangiji subhanahu wata'ala ce to kar ku kusanci sallah ma lokacin da kuka sha giya, hatta ta alamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa, bi an tasahu, ko sai kun wartsake. Wala junuban bi ila'in, bi ilajin ko aw inzalin, wa nasabahu ala al-hali wa huwa yadlabu ala al-mufrad wa ghayrihi. Barantana kuma kuna da janaba, ko kun yi saduwa da iyali, ko kun yi inzali, ko ba ku yi inzali ba, kar ku kusanci sallah. Domin junuban ana sakin shi akan mufradi, ana sakin shi akan jam'i. Illa abiri mujtazin sabilan, Sai dai idan mutum wucewa zai yi dan yana da janaba ya shigo ta cikin wannan rihaba ta masallaci ya wuce, wannan ba a hana shi ba. Ai musafiri ne ko hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka, falakum an tusallu ko bayan kun yi wanka kun samu sai ku yi sallah. Istisna al musafiri li anna lahu hukuman akhar, domin shi matafi yana da wani hukunci daban sayati da zai zo nan gaba. Wakila aka ce almaradu annayu an qurbani mawari'i salati, hani akai akan a kusanci guraren sallah, ai almasajidu masallatai, illa uburuha ko min gairi muksin, sai dai wanda zai shiga ya wuce, shine abiri, sai dai wanda zai shiga ya wuce. Wa in kuntum mardan, hali kaunikum maridan, idan kuka zamanto ba ku da lafiya, yarurruhul ma, idan mutum ya ce zai amfani da ruwa tun daga larura, zai zamanto wannan ruwa ɗin zai cutar da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to dinin lahi ya so, shi addinin Allah sauƙi ne da shi, ba sai kun yi amfani da wannan ruwan ba. Aw ala safari, ko kuma kuna kan tafiya, ga lokacin sallah yayi ga babu ruwa, ko kuma ga ruwa ga lokacin sallah yayi, idan kuka yi amfani da ruwan kishirwa za ta iya kama ku, ko kuma ga ruwan za ku sha zai yi shaura har ku ɗiba ku tafi da shi, amma zuwa inda ruwan yake kuma wani abu ya hana. Kana kan tafiya sai ka tambaya da Allah akwai ruwa nan kusa, sai aka ce maka wancan ruwan da kake gani ruwa ne a gurin, amma akwai yan kwanta-kwanta suna nan. To wannan ruwan ko haka kana hango shi a musulunci hukuncinsa babu, ko kana hango shi. Idan ba yan kwanta-kwanta ba ne, aka ce akwai namun daji, jiya ma akwai kura ta kashe mutum a gurin, wannan ruwan ko kana hango shi hukuncin shi babu. In ba kura ba ce, ko kare ne wannan ya haukace yake cizon mutane, wannan ruwan da kake hange hukuncinsa babu. Ko maciji ne yake saran mutane, wannan ruwan da kake gani hukuncinsa babu. Bayan an gaya ma kuma sai ka ce a ba komai, Allah zai kiyaye wannan, duk abin da ya same ka kai ka jawo. Yawwa, kiyayewar Allah tana biyo bayan abin da baka sani ba ne, amma yanzu tunda an gaya ma to kuma kai ne za ka kiyaye. Amma in ba a gaya ma ba to kuma shikenan Allah sai ya kiyaye ka, amma yanzu kiyayewa ta rage taka. Idan ruwan a hannunka yake, ga lokacin sallah yayi, in kai alwala da shi baka san ina za ka samu ruwa ba, tafiyar baka gama ta ba. To tunda tafiyar baka gama ta ba, tunda tafiyar baka gama ta ba, to kar kai amfani da wannan ruwan naka wajen alwala, baka sani ba za ka samu ruwa a kusa ko ba za ka samu ba, ka yi taimama, ka bar ruwanka ka sha. Idan da kare kake tafiya, ko da akuya kake tafiya, ko da kaza kake tafiya, sai ka ga idan kai amfani da wannan ruwan, wannan dabbar da take tare da kai za ta cutu, ƙishirwa za ta kama ta, ba a yadda kai alwala da wannan ruwan ba. Ba wannan dabbar ruwan ta sha, kai ka bugi ƙasa kai taimama ka yi sallah. Idan ka ba wannan dabbar ruwan, kai ka hana dabbar ruwan, sai kai alwala da ita, kai alwala da ruwan, sai kishirwa ta kashe wannan dabbar, ko kaza ce ko akuya ko tinkiya ko kare ne, to ba alaika zambun azim, za a rubuta maka zunubi mai girman gaske na kayi sanadiyar rasa ran a abin halitta. Ba a yadda ba kai alwala da ruwan ka bar wannan karen ko abin da ya kama da wannan kishirwa ta kashe shi. Allah ya ce to idan wannan ne, au ala safarin, ko kuna tafiya, ai musafirina, wa antum junuban, ga janaba a jikinku, aw muhdisina, ko kuma a'a ba janaba bace amma kun yi kashi ko fitsari, aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi, ko kuma ɗaya daga cikin ku ba haya ya zo masa, huwa makanul mu'addi ko liqara'il hajati, ya kewaya bayan gari, a hadasa ya hadasa ya kashi ko fitsari, aw lamastumun nisaa aw jama'atumun nisaa ko wa fi qira'atin bila alifin lamastum ko wa kullum huma, kowanne daga cikin su bi ma'ana allamsu shine tabawa, wa huwa al-jasd bil yadi, wani yanki ne na tabawa da hannu. Alahu Ibnu Umar, Abdullahi dan Umar haka ya fahimta.
Wa alaihi Shafi'i, Shafi'i akan wannan fahimtar ta Abdullahi dan Umar yake. Wa ulika bil jissi, amma sai aka riskar da wannan shafa din bi baƙin bisharati, ko da ba hannu bane, ko da wani sassa ne daga jikin jiki. Wa an Ibn Abbasin, akwai hadisin dan Abbas, shi kuma yace la mastumun nisa'a ɗinnan huwal jima'u, shine saduwa. Falam tajidu.